Wani wawan parking ya yi, ko key ɗin motar bai cire ba, haka bai kashe ta ba. Ya fito daidai zai shiga, ya ji muryar ƙawarta Rafi'a tana cewa, "Yauwa, yanzu zan yi editing inda kika ɗauko wuƙa, sannan mu tura a TikTok, za ta san ta taɓa mu." Shi kansa bai san yadda aka yi ba, sai ganin shi yayi a gaban Rafi'a ya murɗa hannunta ya ƙwace wayar. Ta dube shi tana zazzara idanu. "Ba ni wayata, malam." Abdul ya kasa controlling ɗin kansa, don haka ya wani kwashe ta da wani irin mari wanda ya yi sanadin fashewar gefe ɗayan bakinta. Sale ta rarumi wata kwalba ta buga mishi a goshi, nan da nan goshin ya fashe sai jini. Tana ƙoƙarin sake buga mishi, ya riƙe ta sosai, ya saka ƙafarsa ɗaya ya taɗiye ta ta faɗi ƙasa, ya dinga dukanta kamar Allah ya aiko shi. Da ya ga abin ba zai yi masa ba, ya zari wata igiyar TV ya dinga lafta mata. Rafi'a ta yi ƙoƙarin ficewa, ya dawo da ita baya. "Idan kika yi yunƙurin guduwa, sai na canza maki halitta." Duk irin jinin da ke zuba a kansa, hakan bai sa ya yi laushi ba. Sale kuwa kwance take tana wani irin kuka, ko hannunta ta kasa ɗagawa saboda wahala. "Abdul, ka cuce ni, ka ci amanata, ka biyo ni gida ka yi min duka. Wannan ne sa kai ya ƙaunar da na nuna maka?" Abdul ya ɗaga waya ya kirawo 'yan sanda. Lamarin da ya sake gigitar Rafi'a kenan. Da kwatance suka zo gidan Sali, ya nuna Rafi'a ya ce, "Ku saka ta a yanzu ta buɗe wayar nan." Jikinta yana kyarma, tun kafin su yi magana ta karɓa ta buɗe. Abdul ya shiga ya gama kallon irin wulaƙancin da suka yi wa Zee, gwanin ban tausayi, ya girgiza kai tare da gogewa. Ya ce, "Ku je da ita. Ta amsa muku dalilin shiga abin da bai shafe ta ba." Rafi'a tana kuka tana roƙon Abdul, aka tasa ƙeyarta aka fice da ita. Ɗayan ya ce masa ya zo su je a duba inda jinin ke zuba, ya ce babu matsala, su je kawai. Sale ta ci gaba da kukanta kamar ranta zai fita, ya matso kusa da ita ya jawo ta gaba ɗaya jikinsa, ta sake fashewa da kuka. A natse yake magana, "Kin cutar da Zee ba tare da haƙƙinta ba, duk abin da ya faru ba laifin Zee ba ne." Sannan a hankali ya bata labari, ya ci gaba da cewa, "Zee bata taɓa aikata zina ba, ni kaina na kasa yafewa kaina abin da na yi wa Zee, duk da ni ma ba a cikin hayyacina na aikata hakan ba. Kuma ina kula Zee ne saboda ina jin tausayinta, amma duk kika rufe idanunki kika yi mata wannan abun akan namiji. Ina soyayyar da kuke ikirarin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne?" Sale ta kwantar da kanta a jikinsa tana ci gaba da kuka. Duk da ta san laifinta ne, amma zuciyarta ta ƙi ta daina jin haushin Zee. Sale ta rarrafa ta ɗibo wasu auduga ta gyara wa Abdul kansa, sannan suka shirya kamar komai bai faru ba. A gidan ya yi wanka ya ci abinci kaɗan, sannan suka yi sallama. Gidansa ya koma. Abin mamaki sai ya ji motsi, ya saka kunne ya tabbatar Suhaima ce. Ya dinga bugun ƙofar amma ta ƙi buɗewa. Duk da hakan sai da ya yi ajiyar zuciya. Ya so ya ji ɗazu ina ta je. Haka aka kwashe satuttuka babu abin da ke haɗa shi da Suhaima. Zee ta ɓace ɓat domin ba ƙaramin zagi take sha ba akan abin da Sale ta yi posting. Abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Duk kiran da Abdul yake yi mata ta ƙi yarda ta ɗauki wayarsa. Yau ta fito za ta je gidan wata ƙawarta, tana kan titi ta ga Abdul da wani babban mutum a gaban mota. Ta kafe shi da idanunta. Ko alama ba ta gajiyawa da kallon Abdul, kullum ƙara kyau yake yi. Kamar an ce ta kalli mutumin da ke zaune a gaban motar. Gabanta ya yanke ya faɗi ras. Kamanni ta fara ƙoƙarin hangowa. Alhaji Musa, menene hatsinsa da Abdul? Ta sake ware idanu don tabbatar da ba gizo idanunta suke yi mata ba. Haka kawai ta yanke shawarar ta bi su, a hankali take bin su duk da akwai mota ɗaya a tsakaninsu. Ta gane gidan Abdul ɗin za su je. Ta ɗan lumshe idanu tana fatan a ce Abdul bai da alaƙa da wannan mutumin. Ta dinga kiran Abdul ɗin ya ki ɗauka, don haka kawai ta juya. Alhaji Musa ya ƙaraso har cikin falon ya taɓa jikin Suhaima yana sake kallon Abdul. "Abdul, baka kulawa da yarinyar nan. Ta yaya za a yi har ta yi kwanaki babu lafiya baka sani ba? Wani irin shirman banza ne wannan?" Shi dai Abdul sai haƙuri yake bashi. Tsoronsa ɗaya kada Umma ta sani, don ya kula Umma so take ta raba auren. Bayan ya tafi ne ya yi ƙoƙarin taɓa Suhaima, ta yi saurin kaucewa, ta aika masa wani irin mugun kallo, sannan ta bar falon. Ya zauna kawai tare da riƙe kansa, sai yanzu ya tuna da kiran da zai ta yi masa, don haka ya zaro wayar ya kirawo ta. Bugu ɗaya ta ɗauka kamar wacce take zaman jiran kiransa. "Hello Abdul, ya gida?" Ya ɗan kwantar da kansa yana so ya yi mata ƙorafin ƙin ɗaukar waya. Ya ji ta katse shi da cewa, "Ɗazu na ganka ai." Ya gyaɗa kai kamar tana ganinsa. "Sai na ga kamar kai da wani." Ya ɗan yi murmushi.
Ni da Abba na ne, Suhaima ce ta kirawo ni a gabansa, ina ofis ɗinsa muna wani aiki. Ta ce ba ta da lafiya, shi ne ya biyo ni muka zo gidana ya duba ta. Ta jinjina kai. Wai mahaifinka ko ƙanin mahaifinka? Abdul ya fara ƙosawa da tambayar, don haka ya ce, mahaifina nake nufi. Ta haɗiye wani abu da ƙyar. Tabbas daga ita har Sali babu wacce ta cancanci Abdul ya aure ta. Ta riga ta san har abada babu maganar aure a tsakanin Abdul da Sali. Ya kika yi shiru? Ta yi saurin cewa babu komai. Allah ya ƙara wa matarka lafiya. Ina zuwa don Allah. Ta katse wayar. Ya bi wayar da kallo sannan ya kau da kai. Yana nan zaune har likitan da ya kirawo ya shigo. Don haka ya je ƙwanƙwasa mata, ki fito ga likitan nan. Suhaima ta fito domin ita kaɗai ta san me take ji. Likitan ya gama duba ta, ya ɗibi jininta akan zai je ya gwada. Da sauri ta tashi, duk da irin jirin da take gani, ba ta ƙaunar ta ganta daga ita sai shi. Tana ƙoƙarin shigewa, Allah ya bashi sa'a, ya cafko hannunta. Ta rasa me za ta yi, kawai ta fasa kuka. Da sauri ta fara goge hawayenta tana dubansa, tana dubansa. Duk yadda kwarjininsa yake dukanta, hakan bai hana ta saita idanunta a cikin nasa ba. Tsab ya gama karantar tsanarsa a idonta. Yadda ta yi masa abin ya bashi tsoro, har ya sassauta riƙon da ya yi mata. Na san kyawunka ke cutar da kai. Ina ma Allah zai mayar da kai mummuna, ya gyara zuciyarka ta koma kyakkyawa. Wallahi yaya Abdul, na tsane ka, ba zan taɓa ganin ka da haske a cikin idanuna ba. Kana ƙoƙarin ka mayar da kanka tamkar bum. Bata kai ga ƙarasawa ba ta ji saukan mari a fuskarta. Ya sake wanke ta da mari wanda har sai da ta tuntsura ta buge kanta da hannun kujera. Huci kawai yake yi, baya jin akwai yarinyar da take aibata shi kamar yadda Suhaima take ƙoƙarin yi. Ɗan ragowar tausayinta da ke zuciyarsa tuni ya ɓace. Asalin kamanninsa suka bayyana. Ya dube ta ido jajir ya ce, ni kike ƙoƙarin dangantawa da bunsuru saboda kin ga ina lallaɓa ki ko? Waye ya gaya miki na taɓa son ki? Ke har kin kai matsayin da zan iya son ki? Salima nake so, ita kuma zan aura in kawo cikin gidan nan. Idan za ki iya zaman ki zauna, idan ba za ki iya ba ki fita ga hanya nan. Tsoron Umma nake ji, shi yasa nake ɗaga maki ƙafa. Amma tun da rashin kunyar ki ta girma, ga ƙofa nan, ki duk abin da kika ga dama. Nonsense. Ya juya ya fice da sauri, yana jin zuciyarsa tana ɗaci. Tuƙi kawai yake yi, bai san inda zai je ba. Tunani kala-kala ya shiga kwanyarsa, ya hana shi sakat. Wata zuciyar ta ce da shi, yau da ka kasance na ƙwarai, da yaushe Suhaima za ta danganta ka da dabba? Yau abin kunya, ƙanwarka ta kusan uku ita take gaya maka irin waɗannan maganganun. Ya bugi sitiyari da ƙarfi, yana jin zuciyarsa tana suya. Dole wurin Sali zai je don tafi kowa sanin hanyar da za ta kwantar masa da hankali. Zee kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai kaiwa take tana komowa. Alhaji Musa mahaifin Abdul. How? Ta yaya hakan zai faru? Sali tana kwanciya da uba da ɗa. Wow! Lokacin da zan haukata Sali ya zo, lokacin da zan kawo ƙarshen dariyarta a duniya ya zo. Lallai Sali ki saurari isowa ta gare ki. Wallahi sai na ɗanɗana miki maɗacin da har ƙarshen rayuwarki ba zai bar maƙoshinki ba. Da baƙin cikin abin nan za ki bar duniya. Yadda kike so ki tozarta ni, ki jira nawa tozarcin. Ta yi ajiyar zuciya. Wayar da ta ɗauko tana tunani kala-kala. Ta saki dariyar farin ciki sannan ta ɗan karyar da kai. Ayya, na rasa Abdul, kin rasa Abdul. Lallai wasan zai yi kyau. Wannan ba 1-1 aka yi ba, a'a, 20 over 1 aka yi. Na tabbata yadda Sali take son Abdul, ni ba na yi masa ko rabin hakan. Sali, iskanci ya yi rana, tunda har kika iya kwanciya da uba da yaransa. Ita kaɗai take sumbatunta. Yau ji take yi kamar bata taɓa shiga farin ciki irin na yau ba. Ta ɗauki waya ta latsa kiran Sali. A lokacin Sali tana tare da Abdul, sun yi nisa cikin wata duniyar. Sali tana shayar da shi daɗi. Sosai yake tsotson bakinta, hannayensa a bisa ƙirjinta. Hankalinsu ya fita daga jikinsu. Babu abin da yake hange sai yadda zai samu gamsuwa. Ya kai ƙololuwa ya ji wayar tana ci gaba da ruri. Dole ya zara bakinsa ya raɗa mata a kunne, ki ɗauki wayar, ƙila tana da muhimmanci. Sali ta sake rarumo shi. Sali ta sake rarumo shi tana shagwaɓa. Ni dai a'a. Ya sumbaci bakinta ya jawo wayar ya miƙa mata. Bata kalli wa ke kira ba, ta ɗauka tare da cewa, hello. Waye yake katse min jin daɗi na da baby na? Gaban zai ya fara da ƙarfi, kishi ya riƙe mata maƙoshi. Wato Abdul yana tare da ita. Ta san duk duniya shi kaɗai take kira baby. Muryar Abdul ya dawo da ita duniyar tunanin da ta.
Afka da sauri ta ce, "Sale, na kira ki ne in yi maki albishir da watan haɗuwarki da masifa ya tsaya. Yadda kika tozarta ni, ke ma sai kin ɗanɗani fiye da abin da na ɗanɗana. Na yi miki alƙawarin nan, yadda kika saka ni kuka da daddare, ni sai na saka ki kuka tun daga wayewar gari har zuwa faɗuwar rana. Kukan da zan saka ki ba kuka ne wanda ake yin sa a yi shiru ba, kuka ne na har abada, domin gyambon ba zai taɓa warkewa ba, sai ya zame miki ciwon daji mai wuyan magani." Ta yi saurin cire wayar a kunnenta ta duba, tabbas Zee ce, don haka ta yi dariya duk da gabanta ya faɗi, don ta san duk dalilin da zai sa Zee ta kira ta da irin wannan ƙwarin gwiwar ba ƙaramin dalili ba ne. "Ke dai ki ji da abin da ke damunki. Tauraruwarki ta tsaya, TikTok sun daina yayinki, kin zama mujiya a wurin kowa, tsoron mu'amala yake da ke saboda ƙwacen saurayi. Wannan kaɗai ya isa ya saka ki a cikin baƙin ciki na har abada. Don haka ki ɗauki kalaman da kika yi min ki juya su a kanki. Wawuya wacce ta ƙare mata, wacce samari ma suka." Da sauri Abdul ya ƙwace wayar ya kashe yana kallon ta. "Menene haka? A gabana zaki dinga irin abubuwan nan? Ba na ce miki ki bar komai ya wuce ba? Sale, ki natsu mana dan Allah. Ki zauna, ina son magana da ki." Ta zauna jikinta yana kyarma. Duk da haka can ƙasan zuciyarta gabanta bai daina faɗuwa ba. "Baka ganin ita ta kira ni? Baka ga irin zagin da ta kira tana yi min ba ne? Wallahi ba zan ƙyale. Ya isa haka. Please." Ya dakatar da ita cikin ɗaga murya, sai kuma ya sassauta. "Idan ke ma za ki ɓata min rai ne, sai in yi tafiyata. Wato ku mata gaba ɗayan ku matsala ce wallahi. Ku dinga tanƙwara zuciyoyinku mana. A gurinki nake tunanin samun farin ciki. Mai zai sa ki bari a ɓata mana wannan yanayi?" Sara ta kwantar da kanta a ƙirjin shi ta ce, "Shikenan, ya wuce." Ya sake sassauta murya, "Kina ji? So nake ki fara istibra'in ki, ki natsu sosai, ki daure ki rufe account ɗinki na TikTok. Idan kina ganin ba za ki iya ba, ki mai da shi private ta yadda sai kina following mutum zai dinga ganin ki. Ki rabu da komai, ki kama kanki. Na gaji da wannan rayuwar da muke yi. Ina son mu daina komai sai mu yi aure kawai. Zan je in samu Umma da Abba yau ɗin nan a yi ta ta ƙare. Zan saka mahaifin Suhaima a ciki, ƙanin Abba, tunda ana jin shawararsa idan ya ba da. Idan kika gama istibra'in sai ki koma gidan iyayenki." Sara ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta, bata san lokacin da ta yi tsalle ta rungume shi ba. A zuciyarta kuwa cewa take, bariki ta yi mata rana. Ko a yanzu zai ce a ƙasa kuma a bar tausayi. Bata gaya wa kowa maganganunta da Abdul ba, ta ɓoye komai, tana son ta ba mutane mamaki. Kai tsaye Abdul gida ya wuce, a lokacin ya ci sa'a. Abba da Baba suna falo suna dudduba wasu takardu. Abdul ya durkusa ya gaida su. Tunda suka ga yana sosa kai suka tabbatar da akwai magana. "Abdul, lafiya?" cewar Baba Sahabi. Abba ya ci gaba da duba takardunsa ba tare da ya bi ta kan Abdul ba. "Baba, dama na zo ne in roƙe ku." Sai yanzu Abba ya dawo da dubansa kansa. Duk suka zuba masa idanu. "Muna jin ka," cewar Baba. Dama Abba ya fara kufula. "Kai, idan baka shirya magana ba, ka tashi ka ba mutane wuri." A lokacin ya yi wata jarumta ya ce, "Don Allah ku bari in auri yarinyar nan. Kawai suna ne ta yi a social media, kuma yanzu duk na hana ta hawa. A watanni 4 za ta gama karatunta, sai a yi mana auren. Tunda yanzu alhamdulillah muna zaune lafiya da Suhaima. Don Allah Baba ku duba." Daga bayansu suka ji muryar Umma, "Ba za ka aure ta ɗin ba. Wacce Suhaimar ce kuke zama lafiya? Yarinyar da ɗazu na kira ta a waya na ji tana kuka, ita ce ka zo kana kallon idanun iyayenka kake gaya musu kuna zaman lafiya? To muddin kaga ka auri wannan yarinyar, ka tabbata bana raye." Baba ya girgiza kai, "Asha, Hajiya, bai kamata ki ce haka ba. Tsakanin mata da miji sai Allah. Bai kamata ana tsanantawa a lamarin aure ba. Idan aka dage sai Allah ya nuna ikonsa. Ki yi haƙuri mu fahimci yaron nan. Tunda ya dage mu bi shi da addu'a. A nan fa aka bashi Amina, bai taɓa cewa baya so ba. Aka bashi Suhaima, ita ma da hannu bibbiyu ya karɓe ta. Yanzu sai mu tauye shi? Kuma idan banda abinki aka ɗauko karuwa ma a gidan karuwai aka aure ta, bare wacce take karatu. Matsalar kawai a ce ya auro ta tana kula wasu shine. Ina da tabbacin Abdallah ba sakarai ba ne da zai bar wannan lamarin ya faru a gidansa. Don haka kafin nan da watanni 4 sai a tura mana adres ɗin gidansu yarinyar, sai in je da kaina mu gana da mahaifinta. Daga nan har bincike zan yi insha Allahu. Abba ya dubi yadda Umma ta cika kamar za ta fashe, ya yi ajiyar zuciya. "Duk yadda ka yanke ɗanka ne, amma gaskiyar magana muddin aka bincika babu asali mai kyau, babu tarbiyya a gurin yarinyar, za a iya haƙura, domin sai ka nemo uwa ta gari sannan 'ya'yanka za su Kasance nagari. Abdul ya yi musu godiya cike da farin ciki. Kai tsaye gidansa ya nufa, sai yanzu ya tuna a yadda ya bar Suhaima. Bai ganta a falo ba, bai san tana nan kwance a bayan kujera tana rawar sanyi ba. Ya kwanta tare da zaro waya. Sai mu gode Allah, Sali, ƙarshen wahalar mu ta zo. Ki daure ki yi istibra'in ki dan Allah. Ƙanin Abba ya ce da kansa zai shige gaba a neman aurenki. Don haka sun amince in aure ki. Ina fatan can gidanku idan aka tashi bincike babu wata matsala ko? Daga can ta amsa masa cike da farin ciki. Babana malami ne, ka san ɗan malam bai cika yo halin malam ba, don haka ba mu da matsala. Ya yi murmushin farin ciki. Na ƙosa in ga wannan ranar, ita ma dariyar ta yi. Ni ma haka baby na. Shashsheƙan kukan Suhaima da ya ji ya saka shi saurin kashe wayar yana waige. A bayan kujera ya ganta tana kirma. Da sauri ya ƙarasa ya cire mata hijabin. Farin vest ne a jikinta. Hakan ya bashi daman ƙarewa ƙirjinta kallo. Da sauri ta fincika hijabinta ta ƙara ƙirjinta da shi. Ya taɓa jikin ya ji da zafi sosai. Yana ƙoƙarin ɗago ta ta ƙwace kanta. Bai ce mata komai ba, tana jiri, amma hakan nan ta dafa bango ta shige ɗakinta.